والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درسنا 69 أكرات اللتاف بلوغ المرام من أدلة الأحكام واللفر الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. Wanda yau muna daren 8 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira tana da shekara 1445, daidai da 22 ga watan tara, miladiya 2023. Idan ba manta ba, a jiya mun fara kitabu zaka, bayani game da abin da ya shahi hukunce-hukuncen zakka. Mun karanta hadisi na farko, hadisi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. A yau za mu tashi akan hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Malai cewa an Anas ibn Malik, an karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, anna Aba Bakrin, cewa Abubakar Siddiq radiyallahu an, kataba lahu, ya rubuta ma Anas radiyallahu anhu littafi wanda ya shahi hukunce-hukuncen zakka, takarda a rubuce ta ka'idodin bayanin haƙƙin zakka da yadda ake huddata. Wanda wannan littafi na Abubakar Siddiq wanda yake bayanin zakka, al-Imamu Ahmad rahimahullah yake cewa la a'lamu fi sadaqati ahsanu minhu, ban san wani hadisin da yake bayanin zakka wanda yake wannan hadisi din kyawun, wanda yake wannan hadisi kyau. Wanda Ibnu Hazm rahimahullah ya ce hadha kitabun fi nihayati sihha, wannan takarda ko littafi wanda yake bayanin zakka, wanda Abubakar radiyallahu anhu ya yi bayanin cewa littafi ne da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi bayanin zakka a ciki, ya ce fi ghayati siha, littafi ne da ya kai makora a wajen inganci. Amila bihi Siddiq, wanda Abubakar Siddiq ya aiki da wannan littafin da abin da ke cikin shi, bi hadratil ulama min as-sahaba, a gaban malamai daga cikin sahabbai, walam yu'lam annahu khalafahu ahadun, ba a san ba wani daga cikin malaman sahabbai da ya saba ma Abubakar kan wannan hadisi da yake bayanin zakka. Wa qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr yana cewa Abu Umar, innahu ashbahu bil mutawatir, wannan hadisi yayi kama da hadisi mutawatiri, li talaqqin nasi lahu bil qabul, saboda malamai sun karɓe shi gaba ɗayan su sun yi aiki da shi. An fahimci wannan? To shi ne abin da za mu karanta a yau. Ya ce hadhihi faridatu sadaqa, wannan ita ce farilla ta zakka wadda allati faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya farillantar da ita alal muslimina akan musulmai. Wato ya farillantar da aiki da abun da ke cikin wannan littafi akan musulmai na tsarin yadda ake hudda zakka. Allati amara Allahu biha rasula, wadda Allah ya umarni da ita ga manzon shi alaihi salatu wassalam. Wato wannan zakkar wadda Allah ya umarni da ita ga Annabi alaihi salatu wassalam. To sai ya fara bayani, ya ce fi 24 min al-ibli fama dunaha al-ghanam. Fi 24 min al-ibl, duk raƙumi 24, fama dunaha zuwa abin da ya ƙasa, ana cire zakka ne a bayar da alghanamu, ƙananan dabbobi. Wato daga lokacin da ka mallaki raƙumi 5, zakka ta hauka. To amma cikin zakkar ƙananan dabbobi ne za ka bayar. Ba za a ce ka cire raƙumi ɗaya ba cikin biyar ɗin ka bayar. An fahimci wannan? Shi yasa ya ce fi kulli khamsin shatun.
Duk guda biyar ana bayar da ɗan ƙaramin dabba wanda ya shekara ɗaya kenan, za a bayar da guda ɗaya. Raƙumi biyar, ƙaramar dabba guda ɗaya. Raƙumi biyar, ƙaramar dabba guda ɗaya. Kenan idan kai 10, nawa za ka bayar? Biyu. In kai 15, ha? Uku. In kai 20, in kai 25, to lokacin raƙumi za a fara bayarwa. An gama zancen ƙananan dabbobi kenan. Shi yasa ya ce fi kulli khamsin shatun. Fa idza balagat 25, idan sun kai 25, ila 35, har zuwa 35, to a lokacin fafiha bintu makhadin unsa, zaka bayar da 'yar mai naƙuda mace. Mice ce 'yar mai naƙuda? Shine mastakmalati sana wa dakhalat fi saniya, 'yar taguwar da ta cika shekara ɗaya ta shiga cikin shekara ta biyu. An gane wannan? To a lokacin zaka fara ba da raƙumma, amma ta ɓangaren taguwa zaka fara bayarwa wadda ta yi shekara ɗaya ta shiga cikin ta biyu. Malamai suka ce ana ce mata bintu makhab, ɗiyan mai naƙuda, saboda a wannan lokacin galibi za a iya samun uwarta tana da ciki wadda ta kusa ta aihu. Amma ta ɓangaren shekaru kawai abinda za ka riƙe, in an ce bintu makhab, wadda ta cika shekara ɗaya ta shiga shekara ta biyu. Fa in lam takun, in ba a samu bintu makhad ba, to fabnu labunin zakar, a bayar da ɗan mai shayarwa namiji, sai a bayar da Ibnu labun. Ibnu labun ɗin nan shine ma a tamma sanataini, wanda ya cika shekara biyu kenan. Li'annahu summiya bidhalika li'anna ummuhu ghaliban zata labanin ba'da wad'i hamliha. An ce mai dan mai shayarwa saboda galibi a lokacin uwar tana da nono tana shayarwa. Kenan zaka bada Ibnu bintu makhad. Fa in lam takun, in babu bintu makhad, fa Ibnu labunin, ka bayar da dan mai shayarwa zakar wanda yake namiji. Wannan daga 25 har zuwa 35 ka'idar kenan. Fa idza balagat 36, idan sun kai 36, 36, ila 45, sai sun kai 45, a wannan lokacin fafiha, zakkar da ke cikin dukiyarka shine bintu labunin unsa, zaka bayar da 'yar mai shayarwa mace. Bintu labunin unsa, 'yar mai shayarwa mace wadda ta ce ta cika shekara ta biyu ta shiga cikin ta uku. Ana fahimta? Fa idza balagat 46, idan sun kai 46, ila 60, har zuwa 60, a lokacin fa fiha hiqqatun, za a bayar da hiqqa. Mice ce hiqqa? Hiqqa ita ce mastakmalati sana thalitha wa dakhalat fi rabi'a, wadda ta cike shekara uku ta shiga ta huɗu, ita ce ake kira hiqqa. Malamai suka ce ana ce mata alhiqqa saboda ta cancanci a iya hawa samanta a ɗora mata kaya, sannan kuma ta cancanci barbara ta ɓangaren dabbobi. Shi yasa ya ce taruqatul jamali. In baka san hiqqa ba, ita ce taruqatul jamal wadda raƙumi ke barbararta. Fa idza balagat 61, idan sun kai 61, ila 75, har zuwa 75, fa fiha jaza'atun, a lokacin jaza'a zaka bayarwa. Mecece jaza'a? Wadda ta cika shekara 4 ta shige 5. Fa idza balagat 76, in sun kai 76, ila 90, har zuwa 90, 80 da goma kenan, fa fiha binta labune, to sai ka bada 'ya'ya biyu mata na mai shayarwa. A can baya ba an yi bintu labunu guda ba, to a nan biyu din za a haɗe. Fa idza balagat 91, in sun kai 91, ila 20 wa mi'a, har zuwa 120, fa fiha hiqqatani, zaka bayar da hiqqa guda biyu wadda Ko wace ta cika shekara 3, ta shiga cikin ta huɗu. Taruqata aljamal, wanda raƙumi yana korarsu, yana barbararsu. Fa idza zadat ala 20 wa mi'a, in sun huce 20 wa mi'a, 120, to a nan fa fi kulli 40 bintu labun, duk 40 za a bayar da bintu labun. Wa fi kulli 50, ko wace 50 za a ba da hiqqa. Kenan za ka ware, idan ka samu nan 40 ne sai ka ba da bintu labun, can kuma 50 ne sai ka ba da hiqqa. Wani lokaci za ka ware wannan lisahin? Idza zadat ala 120, in sun wuce 100 da ainihin 20. To sai ce wa man lam yakun ma'ahu illa arba'un min al-ibili, duk wanda baya da komai na raƙumma sai guda huɗu, falaysa fiha sadaqatun illa an yasha rabbuha, babu zakka sai dai in mai ita ya ga dama ya ba da kyauta, ya sadaka. An fahimta? A babin dabbobi, mai raƙumi huɗu a hangen musulunci talakka ne. An fahimta? To bai zan mai kuɗi ba takwana mawadaci sai ya kai guda biyar, amma ɗaya, biyu, uku, huɗu ba zakka, sai dai sadaka ta ƙara nauyin sakelin kiyama. Wa fi sadaqatil ghanami, yanzu an gama zancen raƙumma kenan. Wa fi sadaqatil ghanami, game da babin zakka ta ƙananan dabbobi, fi sa'imatiha, a cikin gargen su da ake zuwa kiyo da shi, idza kanat 40, idan sun zama guda 40, lokaci ake fara zancen zakka. Kana da awaki ko tumaki tun daga guda har 39, kai talaka ne, miskini ne, babu zakka a kanka. Amma suna cika 40, to zakka ta hau. To daga 40 ɗin nan ila 20 wa mi'a, ila 20 wa mi'ati shat, har zuwa 120 za ka ba da shatun, yar akuya guda ce kawai za ka bayar. Akwai wuya da Allah? To me yasa mutane ba su hidda? Illa man rahima rabbuka. Yanzu wanda yake da tumakai guda 40, aka ce kawo guda. Daga yin 40 din suka yi ta haɓaka, suna ci gaba, suna ci gaba, suna ci gaba har 120, guda ce dai ake amsa gare ka. Fa'iza zadat ala 20 wa mi'a, in sun karu kan sama da 120, ila mi'ataini, har zuwa 200, fa fiha shatani, ɗa biyu ne zaka bayar. Fa idza zadat ala mi'ataini, in sun wuce 200, ila 300, har zuwa 300, fa fiha thalathu shiya, zaka bayar da guda uku ne. Fa idza zadat ala 300, da sun karu sun wuce 300, a nan ka'ida kawai fa fi kulli mi'atin shatun, ka ware 100 ka ba da guda. Daga 300 har biliyan 1, ware 100 ka ba da guda, ka ware 100 ka ba da guda, ka ware 100 ka ba da guda. An fahimci wannan? A farkon hadisin, ko kuma in ce a farkon bayanin ƙananan dabbobi da ya ce wa fi sadaqatil ghanami fi sa'imatiha. Sa'ima, malamai sun tattauna game da wannan mas'alar. Shin wai dabbobinka yaushe kake hudda musu zakka? In kana kai su kiyo ba aljihunka suke ci ba, lokacin ne kake ba da zakka. Amma in ka turke su a gida, kai ke ciyar da su, ka shayar da su, babu zakka. Wannan matsala ce wadda malamai suke da saɓani, amma zaman lahiya ya zama ɗan sarki. Yawwa, fa idza kanat sa'imatu rajuli naqisatan min 40 shatin shatan wahida, idan ya zamanto gargen mutum ya tawaya, ya rage da guda ɗaya daga cikin 40, ko da da guda ɗaya ne, falaisa fiya sadaqatun, ba zakka. Kana da tumakai ko awakai guda 39, ba zakka akai, illa an yasha rabbuha, sai dai in mai su ya ga damar yayi sadaka, sai in mai su ya ga dama yayi sadaka. Amma idan ba haka ba, asuli babu zakka. To nan bayanin kuma lisahin ƙananan dabbobi ya ƙare, sai sabuwar matsala. Ya ce wala yujma'u baina mutafarriqin, ba a haɗewa tsakanin dabbobin da suke rarrabe, wala yufarraqu, kuma ba a rabewa, baina mujtami'in, tsakanin dabbobin da suke haɗe, khashiyata sadaqa, saboda tsoron sadaka, tsoron zakka. Idan kuna dabbobi haɗe, kuka ji labari saura kwana 2 ko sati ɗaya nisabin ku ya cika, sai kuka lisafa, idan muka raba dabbobin nan, wane gana ka, wane gana ka, to za a wayi gari ba zakka kanmu.
To sai ku ce bari mu raba. To wannan bai halatta. Wannan shine tarbiyyar Yahudawa. Ka san su Yahudawa duk lokacin da Allah ya haramta musu abu, to sai sun yi 'yan dubaru na ya halatta. An ce musu kar ku yi kamun kihi ranar Asabar, sai suka yi me? Sai su zo ranar Juma'a sai su sa abin da zai tare kihin, sai su zo ranar Lahadi su cire. Yaushe wata rana ka ce kar a yi Asabar, sai su ce to ba su yi Asabar ba. Allah ya haramta musu kitse, suka ce kitse asalin shi daskararren nama, daskararren mai ne, da haka sai a narkar da shi, sai su ce to in ya narke ya tashi daga zama kitse ya zama mai, sai su sayar. Wannan ɗabi'ar Yahuda kenan. Shi yasa malamai suke cewa alhiyalu jami'uha muharrama, kullu ihtiyal, duk wata yar dubarar da za ka yi wadda za ta halatta ma haram, to ba ta halatta a musulunci, ba ta halatta a musulunci. Yanzu misali, mutane biyu ne ke da dabbobi guda 40, tumakai ko awakai. Akwai zakka kai in shekara ta kewayo? Akwai zakka ko babu? Akwai. To sai ya zamanto in sun raba, wani 25 gare shi, wani kuma yana da 15. Mai 25 akwai zakka? Babu. Mai 15 akwai zakka? Babu. Sai su ce to bari mu raba. Da an zo lisayi, kai guda nawa gare shi? Sai ya ce 25. Wani nawa gare shi? 15. Sai ya ce to babu zakka. Alhali kuma a da haɗe suke, wurin kwancin su daban, barbarar su daban, shan ruwan su daban, kiyon su daban, kiyon su a haɗe, barbarar su daban, makwanciyar su, komai nasu guda ɗaya, kun haɗa saboda gudun zakka sai ku raba. Wani lokaci in sun raba, zakkar ce za ta faɗi gaba ɗai. Wani lokaci kuma in ba su raba ba, wani lokaci in sun raba, yawan adadin zakkan ne zai rage. To kowanne ne ma dai musulunci ya haramta. Shine abinda annabi yake cewa wala yujma'u baina mutafarriqin wala yufarraqu baina mujtami'in khashyata sadaqa. La yujma'u baina mutafarriq, ba a haɗewa tsakanin wanda suke rarrabe. Saboda in mutum ya auna ya ga cewa ba suna rarrabe ba, in aka zo aka ce misali ina da 40, kana da 40, guda nawa kenan? 80. 80 ɗin in suna haɗe nawa ake bayarwa? A guda. In an rabe nawa za su zama? To kaga nan ba za su yi su raba ba, saboda nan in sun rabe kowa zai bada ɗaya, amma in sun haɗe wa, to akwai lokacin da in sun haɗe za su bada biyu, in sun rabe babu ko ɗaya. Misali suna da 125, nawa za su bayar? Biyu ko? To sai ya zamanto guda ne yake da ɗari da nawa kace? 125. Sai ya zamanto za su ba da guda biyu, to sai guda shi ke da 25, guda ke da 100. Nawa za su bayar an rabe? Guda ɗaya. To shi yasa wanda suke rabe ba a haɗe su, wanda suke haɗe kuma ba a rabe su. Sai ya ce wa ma kana min khalitaini, abinda aka karɓa na zakkar mutanen da ke haɗe, fa innahuma, to su biyu ɗin nan, ya taraja'ani bainahuma bisawiyya, za su mayar ma juna da alhaki daidai wa daida. Misali su biyu ke da guda 40, sai aka zo aka karɓi guda zakka. To kaga tunda suna tarayya, kowa yana da kaso cikin gudan nan da aka bayar, to sai su kiyasta wani nawa ne ya kamata in baka tunda cikin naka aka kama, to sai ka cika mai abun da aka ainihin. Misali da za a sa a ce a sa a tunkiyar kasuwa nawa za ta ce? Za ta yi shika 50, to sai ka ba shi shika 25, shi kuma sai ya zamanto an karɓi tashi ne. Wala yukhraju fi sadaqati harimatun, ba a karɓan tsohuwa a cikin zakka. Harima allati saqatat asnanuha, wanda haƙorinta sun zube, ta tsuha ba haƙori sun zube, a zo karɓan zakka ka ce to kai daman talaka ne, da aka ga wannan irin naku kenan, kwambaɗaɗɗa ce tsohuwa, kai ma daman talaucin ya kwambaɗe ka, can ku je ku ƙarata. Wannan bai halatta. Wala zatu awar, ko wadda take makauniya ce mai ido ɗaya wadda ba ta da lahiya. Zatu awar kenan zai nuna mana cewa mai ido ɗaya, kaga mai ido biyu wadda ko ɗaya ba su yi, min babu aula kenan. Ko wadda ba ta da lahiya har rashin lahiyar ya bayyana, wannan duk ba a ainihin karɓa. Illa an yasha'a al-musaddaq, Sai dai in wanda ake ba zakkar ya ga dama, ya ce shi waccan mai ido ɗaya ɗin ta birge shi, a bashi ita, ba kai ka ɗora mai ba. Kaga kenan shi ya mai, shi ya zaɓar makan shi, to wannan ba laifi. Ha? Wala taisun, attaisu shine ɗan bunsuru, ana ce mai attais, ɗan tauran bunsuru wanda bai cika ƙa'ida ba. In ya cika ƙa'ida ana bayarwa, in bai cika ƙa'ida kun ba a bayarwa. Wafin riqqati, an zo zancen mai azurha. Arriqa ita ce azurha. Sai ya ce wafin riqqa, duk mutumin da ya mallaki azurha, to fi mi'atai dirhamin, a cikin dirhami 200 za ya ba da rubu'ul ushur, zai kasa ta gida 10. Gida 10 ɗin nan sai ya ba da rubu'ul ushur. Al'ushur na 10 ɗin kenan. Na 10 ɗin za a ɗauka a wasa gida huɗu, to sai a ɗauki guda. An kasa gida 10, kashi na 10 ɗin sai a raba shi huɗu. In aka raba shi huɗu, uku ɗin a mayar maka cikin tara ɗin. To ɗaya daga cikin hudun na 10 ɗin shi ne za a bai wa talaka. Kenan cikin 200 nawa kenan? Biyar kenan. Yawa, biyar kenan. Ko kuma mu yi lissahi wanda yake mai sauƙi. Abin da ya shahi zakka ta kuɗi, in kana so ka more rabawa, duk abin da ke gare ka sashi gida 40, ka ɗauki 39 ka ba da ɗaya, bakin shi kenan. Kana da miliyan 40, nawa za ka bayar kenan? To sai mai kuɗi yayi sun yawa. Wani ce wai inda matsala take, in kuɗin na kaɗan ne sai ka gansu ‘yan kaɗan, amma suna haurawa suna girma, to zakkan ma na girma tare da su. Miliyan 40, miliyan 1 ne zakkarta. To yanzu da Allah, kai da ke da ɗaya, biyu, uku, har 39 aka bar ma, gudan da aka karɓa mai inda shi. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma ne kawai, dan dai mutane na da yawan son bala'in son kuɗi ne. An fahimci wannan? Arriqa shine azurfa. To in ta ɓangaren gram za a yi lisahi, sai malamai su ce in kana da gram 595, to shi ne kuɗin me? Kuɗin nisabin zakka kenan. Nisabi, ma'aunin da ake auna da shi. In ka mallaki kuɗi da ke sayan azurfa wanda za a iya sayan gram 595, 595 gram kenan, to zakka ta hauka. Sai ka raba gida 40, ka hidda guda ka bayar. An fahimci wannan? To a yanzu wannan yanayin da muke rayuwa ciki, azurfa ba ta da valar sosai. Wala Allah garam ɗin marabinmu da tambaya, garam ɗin nan nawa ne yake lokacin? Ko kun manta? A wani lokaci da muka yi lisahi, duka kuɗin ba su huce jika 200 da 700, jika 200 da dala 700. Bayan haka muka ƙara lisaha, bai kai ba jika 204. Ana nan dai ɗan wannan zangon. To in ka mallaki waɗannan kuɗaɗen, shekara ta kewayo ta isko su, to sai ka raba gida 40, ka riƙe 39, sai kai mai, sai ka ba da guda ɗaya. Kenan miliyan guda nawa gare ta? Ha? Miliyan guda nawa gare ta zakka? Jika 25. Jika guda kenan dala nawa a ciki? Ha? Dala 20? Jika guda dala nawa kenan? Dala 5 kenan. An fahimta? To abin da ya faru shi ne, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, da zinariya da azurfa gogayya suke, gogayya suke. Haka zamanin magabata babu wani babban nisa tsakaninsu. To da haka sai musulunci ya ba da ka'idar cewa in ka mallaki zinariya za ka ba da zakka, in ka mallaki azurfa za ka ba da zakka. To yanzu ana tahiya, ana tahiya, sai aka wayi gari azurfa ba ta da kima, amma zinariya ke da kima. Da haka sai waɗansu malamai suka ce a riƙe nisabin zinariya, sai a aje azurfa. An fahimci wannan? Saboda me suka ce wai misali yanzu idan muka ce jikka 204 su ne nisabin zakka, wai mai jikka 204 Nisabin zakkar azurfa ana kiran shi mai kuɗi ko talaka ne? Suka ce talaka za a kira shi. To amma in zinariya ce, wani lokaci zaka ji an fara kirgon miliyoyi, miliyan 2 da kai, ko kusan miliyan 3, ko 2.500, ko abin da ya kama da haka. Suka ce to wanda ya fara kilga birgi, in ka sun ce ɗauri ɗaya ko birgi ɗaya, wato in kuɗi sun kai da sun fara kai kuɗi ba a kiran sunansu, ana 200, 700, 900 birgi guda, to sun san kuɗi kenan. To wanda da birgi ɗaya, biyu har zuwa uku ko biyu da rabi ko uku ma har da ‘yan kai, suka ce wannan mawadaci ne. To kenan da zinariya ya kamata a yi lissafi. Shi da abin da waɗansu malamai suka gani. Waɗansu malamai suka ce waɗannan kuɗaɗe da ke a hannunmu yanzu, abin da suka ce da zinariya ake lisahi, suka ce asulin kuɗaɗen da ke a hannunmu a manyan bankunan da ake ba da wannan kuɗin, zinariya ce mutane suke ajiyewa a matsayin wakilin kuɗin. Kenan kamar misali sefa da ke a hannunka kamar tana wakiltar zinariyar da aka bayar ce aka ajiye, kenan kamar zinariya ce. To in zinariya ce kenan ba a aiki da nisabin me? Ba a aiki da nisabin azurfa, tunda kamar zinariya ce a hannunka. Wannan ya daga cikin abin da yasa da yawa daga cikin malamai suka ce a yi aiki da nisabin zinariya. To amma ita karan kanta wannan ka'idar tsohuwa ce, an jima da rushe ta. Amerika ta jima da rushe wannan ka'idar. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suke ganin cewa waɗannan kuɗaɗe da ke a hannunmu kuɗi ne masu zaman kansu, ba sa wakiltar komai. An fahimci wannan? Kuɗi ne masu wakiltar kansu, ba sa mina, ba sa wakiltar komai. Sannan malaman da suka ce azurfa ake awo da ita suka ce na ɗaya, in ka tattaro hadisai da suke bayanin nisabin zakka, za ka ga cewa hadisan azurfa mai bayanin nisabin su ingantattu ne, ba magana a kai. Amma nisabin zinariya, hadisan da suka zo, waɗansu malamai sun inganta su, waɗansu malamai sun raunana su. Sai suka ce a ƙa'idar ilimi ko abinda ba jayayya a kai ya yi zama asuli saboda wanda akwai tattaunawa a kan shi. Sannan zancen cewa misali idan a nan ƙasashen mu kana da jika 200 kai talaka ne, suka ce da talauci da arziki ya danganci yanki da inda kake rayuwa ne. Yanzu idan a nan mai miliyan 5 mai kuɗi ne, yana shiga wata ƙasa ya zan talaka. Haka ne ko ba haka ba? Da haka suka ce kuɗi al'amari ne wanda yake nisbi, baya da ma'aunin da za a ce gashi ma'auni ne guda ɗaya, don yakan sha bamban da lokaci, yakan sha bamban da wuri, yakan sha bamban da yanayin al'ummar da kake rayuwa a ciki. Sannan suka ce asali a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, da zinariya da nisabi kowanne ka mallaka za ka bayar da nisabi. In zinariya ka mallaka za ka bayar, in azurfa ka mallaka za ka bayar. To a yanzu sai aka zo gashi ka mallaki nisabin azurfa, amma sai ka ƙi bayarwa, ka ce sai ka kai ga zinariya. Wa ya baka damar tsallake wannan ɗin ka ce sai ka kai ga na biyu? Alhali in ka mallaki wannan a shari'a zakka ta hauka, in ka mallaki wancan zakka ta hauka, sai ka mallaki wannan sai ka ce a ai a garinmu ni ba mai kuɗi ba ne har yanzu. A shari'a ka mallaki abun hudda zakka ko baka mallaka ba? Ka mallaka, to amma sai ka tsallake. To in ka zo lahira ka ce ma Allah ne. Kuna fahimta? Shi yasa ingantacciyar magana kawai nisabi ana aiki ne da azurfa ba da zinariya ba. A wannan lokaci namu ka yi aiki da azurfa. Sannan kuma suka ce daɗi akan wannan, daga cikin dalilan da ke sa a yi aiki da azurfa ya yi zamantowa maslaha ga talakawa. Talaka da an ce da ka mallaki 204 misali ko 207 misali, an ce raba gida 40 ka bashi wani abu, to tun a lokacin talaka zai fara jin kai da an fara kai 200 an fara babu, to sai aka ce sai an tsallake an fara kai miliyoyi. Shi har yanzu yana nan yana jira, kuma talaucin nashi yana nan yana lallasa shi yana gasa shi. Da haka wannan ya yi maslaha ga ainihin talakawa. Da haka sahihiyar magana da zinariya da azurfa ake lisahi. Ya ce fa'in lam takun fi tis'ina wa mi'a, in fa'in lam takun illa tis'ina wa mi'a falaysa fiha sadaqa. In mutum baya da sai dirhami na ainihin azurfa 190, laisa fiha sadaqa, babu sadaka a cikinta, wato ba zakka.
Illa an yasha rabbuha, sai dai in mai su ya ga dama, abinda zai cire ya bayar na ainihin sadaka. Wa man balagat indahu min al-ibli, duk wanda ya kai a wajen shi a babin zakkar raƙumma sadaqatul jaza'a, ya kamata ya bayar da aljaza'a. Mecece jaza'a? Wadda ta shekara 4 ta shiga shekara 5, ita ya kamata mutum ya hudda, walaisa ta indahu, amma kuma baya da ita. Da aka zo a gargen nashi babu wadda ta shekara 4 ta shiga 5, to mi za yi? Wa indahu hiqqatun, idan dai yana da hiqqa wadda ta ce yar shekara 3 wadda ta shiga ta 4, to fa innaha tuqbalu minhu, to sai a karɓi hiqqa din a gare shi. Sai dai wa yaj'alu ma'aha shatayn, sai ya bayar da akuyai guda biyu ko tumakai guda biyu, in tayassara talahu, in sun sawwaka gare shi, au in babu tumakan guda biyu ko awakan guda biyu, to 20 dirhaman, ya kara da dirhami 20. Wa man balagat indahu sadaqatul hiqqa, wanda ya kai ya ba da zakka ta hiqqa, wa laysat indahu al-hiqqa, amma bai da hiqqa, wa indahu al-jaza'a, amma jaza'a gare shi, ya kamata ya bayar da yar shekara 3 wadda ta shiga shekara 4, bai da, to amma yana da yar shekara, a ya kamata ya ba da yar shekara 3 wadda ta shiga ta 4, bai da, amma yana da yar shekara 4 da ta shiga shekara 5, to fa innaha tuqbalu minhu, to za a karɓe ta daga gare shi, sai dai a nan shi za a yi maciko. Wa yu'tihi al-musaddaq 20 dirhaman, mai karɓan zakkan sai ya bashi dinari dirhami 20, aw shataini, ko ya bashi awakai guda biyu. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi din Bukhari ya rawaito shi. Za ku ga galibi zakkan lisayin dabbobi tana wahalar da mutane saboda ba a cika yin ta ba yanzu, sai in ka zo a inda makiyaya ne, to a lokacin zaka ci unhwanin wannan fiqh din. Kamar yanzu misali irin waɗannan yankuna wanda yanki ne na makiyaya, an fahimci wannan, to zaka samu ana abun nan. Amma an gaje da ka je birane sai dai ka karanta a littafi. Malai cewa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu an karɓo daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara mishi yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam ba'athahu ila al-Yamani, annabi ya aika shi a garin Yaman alaihi salatu wassalam, ya aika shi ya je karantar, yayi da'awa. Fa amarahu an ya'khudha min kulli 30 baqaratan tabi'atan aw tabi'an, tabi'an aw tabi'a. Sai annabi ya mai umarni cewa yanzu mun shigo babin mai zakkar shanu. Annabi ya ce Mu'adh bin Jabal, duk shanun da suka kai 30 ka karɓi tabi'atan aw tabi'an aw tabi'atan, ka karɓi tabi'i guda ko tabi'a guda. Idan aka ce at-tabi'u shine malahu haulun, dan shekara guda kenan. Sai ya misali in mutum yana da shanu 30 sai ba da dan marakin da ya shekara guda, koko ‘yan maraka saniya kenan, saniya da ta shekara guda. An fahimci wannan? Wa min kulli 40, idan 40 ga mutum, to sai ba da musinna wadda ta shekara 2 kenan. Wannan abin da ya shahi babin zakata shanu kenan da annabi alaihi salatu wassalam ya baiwa Mu'adh bin Jabal wannan ka'ida. To yanzu an hita babin zakkar shanu, za a shiga abin da ya shahi kahirai wanda suke ƙarƙashin musulmai, ya ake mu'amalantar su. Wa min kulli hamilin, duk wani bai yahude wanda ya balaga za a karɓa da gare shi dinaran, dinari guda ɗaya, aw adlahu mu'afiriyan, ko abin da zai yi daidai da dinari ɗaya na tuhon da ake kira mu'afiri. Mu'afirin nan sunan gari ne wanda a ko mu ce sunan wani yanki ne, wani ɓangare ne a Yaman wanda ana ake yin tuwahin, sai ake jingina wannan tuwahin gare shi. An fahimta? Kamar ai ko yanzu akwai irin wannan zamani, akwai irin wannan a wannan zamani. Misali sai a ce wannan kaya dan China ne, an fahimta? To a lokacin a Yaman wurin da ake yin waɗannan kayan kenan. To sai a ce in shekara ta kewayo, ko wani bai Yahude tunda yana rayuwa ƙarƙashin musulmai da gwamnatinsu da kulawarsu, to ya ba da dinari ɗaya.
Dinari ɗaya daidai da me yake a yau? Na taɓa gayin garama nawa zinari yake yi a nan ko a karatun umda mun yi bayani. Kun manta? Ba ji ba. Ba ji ba? 4,25 gram yake yi. 4.25. To idan misali mun ce duk gram yana jika 25, to nawa za a samu kenan? Jika 100 da wani ɗan abu sama, jika 106 da ‘yan ɗigo ko, to shi ne zai biya a shekara, patantin shi kenan. An fahimta? Kun san a musulunce ba a karɓan patanti ga musulmi. Ha, ba a to ƙasar ta suwa ce. Tun da gidanku a mishi kuɗi gare ka. Kama a ce an sama kana rayuwa ne a gidanku, babanka ya ce to duk shekara za ka rinka biya. Shi ne ma'anar kana musulmi a ƙasar musulmi a ce duk shekara akwai lanho ko akwai empo ko akwai mine ko duwa na babu a musulunci. Ga musulmi ba a karɓa. An fahimta? Da haka ita duwa na aikin ne tun daga asulin shi har ƙasa haramun ne. Tun daga asuli har ƙasa haramun ne, musulunci bai san shi ba. An ɓaro ta ko? Ha? An fahimci wannan? Abinda kawai waɗansu malamai ke cewa shi ne ƙasa a tsarin musulunci akwai yadda ake gudanar da ita. Akwai abin da muke kira a siyasatu shar'iyya, siyasa ta musulunci. Littafai akwai dankare masu bayanin wannan matsalar. Su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun yi rubutu kan wannan, su Ibn al-Qayyim, su Al-Mawardi da Ahkamus Sultaniyya da makamantansu. Littafan suna nan sun buge. A ina gwamnati ke samun kuɗi a musulunci? Hanyoyin na da yawa. Daga ciki akwai babin jihadi. Ya gaje aka yi jihadi, ana samo ganima, ana samo fai'u. Sannan daga ciki waɗanda ba musulmai ba, daga cikin Yahudawa ko Nasara da ke rayuwa ƙarƙashin gwamnatin musulmai, za a ɗora musu lanhu wanda za su rinƙa biya, wanda wannan ana karɓan shi suna rayuwa ƙarƙashin gwamnatin musulmai, wanda ana kare jininsu da haƙƙinsu. An fahimci wannan? Sannan daga ciki akwai babin zakka. Asuli gwamnati ita ke tsara, wane mun naɗa ka je ka karɓo zakka, wane mun naɗa ka je ka karɓo zakka. Sannan akwai hilayen gwamnati wanda za a iya yin kiyo, za a iya yin noma a aljihun gwamnati. Duk wannan tsari akwai shi a musulunci. Sannan kuma ma'adanai da arzikin da ke cikin ƙasa, zinariya, petrol ɗin da akwai, musamman irin wannan zamanin da muke rayuwa, petrol, gawai, essence, wani wuri ma ka ji an ce har da su diyama, wani wuri ga me ake kiran shi, uranium da sauransu. To da wannan ake haɓaka ƙasa. Abin da ya shahi security, tsaro, abin da ya shahi education, ilmantarwa, abin da ya shahi santé, duk a wannan ake, da albashin kowa da komai, duk a ciki ake tahiya. Za ka tambayi kanka, a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam da zamanin sahabbai, ba essence, ba petrol, ba uranium, ya ake suka gudanar da mulkin duniya? Tunda ba gari guda ne suke mulki ba, ba ya ce Niger ce ko Algeria, duk inda musulunci ya kai ƙarƙashin gwamnati guda ne ake. An fahimci wannan? To in za a bi tsarin musulunci, to ka'idar musulunci za a bi. In an bi ka'idar musulunci, duk wannan wasa da ake da dukiyar mutane babu wannan zancen. Babu wannan zancen. Dan shugaba zai iya cewa to shikenan, duk wanda ya saci kwandala ta ƙasa hukuncin kisa ne. Yawa, za a bar ma trésor ɗin ma, ko a zo Banque Centrale ɗin gaba ɗaya na ƙasar a buɗe shi, ba a sa makulli, a bar shi buɗe, je ka sata. Ba shi kenan ba. Amma sai ka ji kawai wani mutum, sai ka rasa ma hankali ne bai da, ko dabba ce da ta sa kayan mutum shi kaɗai, ka kwashe miliyar 10, 40, 50, ka ji ana zancen miliyar 300 sun ɓace. Miliyar guda ta ishe ka rayu har ka mutu, guda rak. Da za a baka miliyar guda, miliyan ɗaya ɗaya sai dubu kenan ko, ka zo kai zaman ka, za ka shekara 83 Kana cin miliyan 1 duk wata ba ta ƙare ba. To sai ka yance mutum guda ya sace miliyar 5, ya sai ka rasa ma mi zai yi da su, mi za ka yi da su? Abinda da za ka aje su, za ka unhwana kai, 'ya'yanka su unhwana, har jikokinka. Maimakon ka sace miliyar 1 ka gudu da su, an zuba magani a likita, an so kayan aiki cikin miliyar 1 ɗin nan, mi zai faru? Al'umma za ta unhwana, al'umma za ta unhwana. To shine malaman musulunci suna cewa idan ya zamanto duk waɗannan hanyoyi da aka yi tanadi a musulunce don a gudanar da ƙasa an bi su, to amma ƙasan mai rauni ce, babu wani wuri wanda kuɗi ke shigowa wanda za a iya biyan buƙatar 'yan ƙasar. To yanzu tun da 'yan ƙasar ne za a yi ma aiki, to sai a zauna a tattauna me ya kamata a yi. To a wannan lokacin ne waɗansu malamai ke ganin ana iya ɗan ɗora fatanti, ana iya ɗan ɗora lanwo, ana iya ɗan ɗora abin da ya shahi, me ake cewa, in ka so kaya a ce ka ba da wani abu, to shi ma za a ɗora ma abin da ba zai cutar da kai ba ne. Da kawai wani ƙato ne zai zo ya tare hanya, ya kalli buhunka ya ce kaza za ka bayar. Ka ce ba ni da, ya ce to sauke. Ba da jika 50 banda a yi nego sai ka ba da 15, ba wata takarda ya sa aljihu, 15 ɗin na aljihun suka shiga, aljihun suka shiga. To tunda ba mu bin ka'idodin musulunci, to wallahi dole a wahala. Mun so mutane da Allah ku ba da shekara 5 guda a yi dokar musulunci, shekara 5 guda, manda guda ta musulunci ku gani. Amma abin da ya sa waɗansu ba su son dokar musulunci, ganin suke sai mutum ya ga ce to shi fa zina yake, shi fa sata yake. Waɗannan hukunce-hukunce da ake cewa a yanke hannu, a yi bulala ko a kashe, yanzu duk littafin nan na Bulugul Maram wuri guda ne zaka ga an zo Kitabul Hudud, littafi ɗaya ne cikin duk wannan kitabu ɗin da aka yi wajen kitabu guda da nau'a Bulugul Maram. Bari mu duba mu gani. Wuri guda ne zaka ji an zo Kitabul Hudud, kitabu wajen 16 a ciki, cikin 16 guda ne ake zancen hududu ɗin, guda ne rak. To amma saboda gudan nan sai ka kyamace duk 16 ɗin, saboda baka da gaskiya, tsoro mutum yake yi. To da haka wallahi sai mutum ka bi a hankali in za ka yi aiki, kaga kar ka damu da wai tsarin duniya ga yadda take, neman makanka inda za ka ci halal shine zaman lahiyarka. Amma ka tara kuɗi, sai za ka ga waɗansu ayyukan in mutum ya shige shi yana na wani lankwasashe, kamar iska ya ɗaga shi ya tafi da shi, ba shi wata 5 ko shekara ɗaya sai ya zama wani tiƙeƙe saboda ya ci haram. Wato kamar yana ga tana dama jahannama inda za ta ci da kyau ne. An fahimci wannan? To da haka asalin wannan aiki na karɓan kuɗin mutane da sauransu musulunci bai da shi ba. Sannan sai abin da ya shahi abin nan patanta ɗin da meri ke bayarwa, shi kuma yana da tsari a musulunci. Idan wuraren da kake aiki da su wurin gwamnati ne, ka zo a hilin gwamnati ka yi runwa, to gwamnati tana da yancin ta karɓi a wurinka, tana da yanci ta karɓa. Ko ka zo ka yi shago a hilin gwamnati, to tana da yanci ta karɓa, wannan ba haramun ba ne. An fahimci wannan? To amma asali a ƙa'idar musulunci, in an karɓo duk kuɗaɗen nan a unhwanin ka kai a cikin shi ake sawa. Ba wai ana tara ne sai an gama tara sai an ce wuf wani shago ya yi sama da su. Ba haka ba ne a musulunci. Wato illa ce wadda kullum in na zauna ina tunani sai ina ji sai me yake kawo wannan illa, me yasa mutane ke satar kuɗin ƙasa? Tunda akwai ƙasashen da ba ma musulmai ba ne, amma ba su da irin waɗannan matsalolin kamar yadda mu muke da su. Haka ne ko ba haka ba? To me yasa kai kana musulmi amma kana sata? Ba ka dai cewa musulunci ya ce kai, dan musulunci yana kwantar wannan. In kuma wayewa ce, duk wani mai hankali a duniya ya san sata abu ce wadda take mummuna. A kowane addini sata mummuna ce. To amma me yasa mu muna musulmai kuma muna yi? Abun da zai baka tausayi, musamman ka ɗauki ɓangaren cin hanci da rashawa, za ka zo ka isko mutum a biro wanda a wata yana ɗaukar 300, 400 ko 500 ma ko sama da haka, amma za ka ba shi cin hancin jikka 5 ya karɓa. Ka san da duk mai albashin jikka 150 in ka ba shi cin hancin jikka 5 ya kamata ya gaura maka bari, saboda a ini akalla yana samun jikka 5, bai kamata ya sha'awar wata jikka 5 taka ba. To ballantana wanda za ka samun ɗaruruwa yake ɗauka a wata, Amma sai ga an zo yana makarniyar ya amshi 500 gare ka ko jikka 2 ko 1000 ko ya karɓi jikka 10 gare ka, yana sha'awarta saboda ƙazamtar zuciya. To wannan kuɗin da ka karɓa a ran wanda ka karɓa dole ya baka ba ga son shi ba. To kuma ka san sai ya maka Allah ya isa, kuma wallahi ba za ta barka ba. Shi ne abin da mutane suke sakaci da shi. Haram Allah bai ƙyale mutum da ita. Rawahu al-khamsa, malaman nan guda biyar sun rawaito shi. Wal lafzu li Ahmad, lafazin na al-Imam Ahmad ne. Wa hassanahu at-Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta, ya ce wannan hadisi ne kyaukyawa. Wa ashara ila ikhtilafin fi waslihi, kuma yayi ishara zuwa ga sabanin da ke cikin wasl ɗin hadisi ne, shin wai mauqufi ne ko mausul. Wa sahabul Hibban, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi, wal Hakim da kuma al-Imam al-Hakim. Asali wannan hadisi hadisi ne wanda yake sahihi. Wa ana Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi, an karbo daga Amr dan Shu'aib daga kakan shi, daga baban shi, daga kakan shi, radiyallahu anhu annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa tu'khadhu sadaqatul muslimina ala miyahihim, ana karɓan zakkar musulmai ne a inda suke shayarwa. Misali an zo ƙarshen shekara za a karɓi zakka, sai a tare ina ne mutane ke shayar da dabbobi, bakin rijiyar da suke shayarwa. Kana koro dabbobin ka zo ka shayar, sai a ƙididdiga a ware na zakka ka wuce da naka. To ana ake tara zakkar. Wato ba a tsarin musulunci ba a tilasta ma mai dukiya ce shi zai nemo gwamnati ya bata. A ita ce za ta turo wakilin ta ya karɓa. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Wali Abi Dauda, a riwaya ta al-Imam Abu Dawud radiyallahu anhu rahimahullahu aidan, kuma annabi alaihi salatu wasallam ya ce la tu'khadhu sadaqatuhum illa fi durihim, ba a karɓan zakkar musulmai sai a unguwanninsu. Adduru a nan ana nuhin unguwanni. Sai a zo misali wuraren da aka san a unguwa kaza mutane na haɗuwa, ko bakin rijiyarsu ko abin da ya kama da haka, sai ya zama tona ake karɓan zakka. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa yake cewa laysa alal muslimi fi abdihi wala farasihi sadaqa, babu akan musulmi fi abdihi game da bawan shi, wa farasihi da dokin shi da yake hawa, sadaqa, babu zakka akan wannan. Rawahu al-Bukhari. Wali Muslim, a riwayat Muslim annabi ya ce laysa fil abdi sadaqa, bawa ba a hudda mishi zakka illa sadaqatul fitri, sai dai zakka ta ainihin fidda kai, zakkar kono ke. Wannan hadisi abin da yake nuna, duk abin da ke gare ka wanda unhwani kake yi da shi, ba wai abu ne wanda kake kasuwanci da shi ko abin da ya kama da haka ba, to a kan shi. Misali, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci Alwazir yana cewa ajma'u ala annahu laysa fi duri sukna, malamai sun yi ittifaki ba saɓani cewa gidan da mutane ke zama a ciki babu zakka. Gidanka na rayuwa, gidanka wanda ciki kake zaune babu zakka a kai. Wa thiyabi albazla, da kuma tuwanka wanda kake sawa. Wata ba zai shekara ba za ta kewa a ce to lisa muna a cikin sandukin ka riga nawa akwai ka hudda musu zakka, babu wannan. Wa asasi almanzil, da kayan ɗakinka a cikin gidanka, kayan da ake aiki da shi, kwanoni, kujeru, mantallu da ake kwanci da sauransu, wannan duk babu zakka a kai. Wa dawabil khidma, da dabbobin hidima. Misali kana da jaki, jakin da kake hawa, ko kana da mota, motar da kake hawa, ko motocin da kake hawa, duk wannan babu zakka a kai. Har zuwa inda yake cewa wa silahil isti'mal, da makaminka da kake aiki da shi. Misali mutum yana da adda wanda ya aje, ko ya sai kibiya ya aje, ko ya sai bashi ya aje saboda tsaron kanshi, ko hukuma ta bashi izini ya sai bindiga ya aje, ko da bindigar mai tsada ce, tunda hukuma ta bashi izini dan ya tsare kanshi, to wannan ba a cewa ya lisa ta ya bayar da zakka. An fahimci wannan? Kenan duk abin da suke kayan buƙatuwar rayuwarka ne, kamar a yau wayarka, salula, agogo, tufanka, takalminka, duk wannan ba zakka. Motar ka da kake hawa, babur ɗinka, moto ko keke, duk ba zakka akan wannan. An fahimci wannan? To wannan ya sha bamban da ƙaddarorin da hayar su kake bayarwa. Su ba a hidda musu zakka, amma dukiyar da suke kawo ana hudda mata zakka. Kana da gidaje wanda kake bayarwa haya, Waɗannan gidajen ba su da zakka, amma dukiyar da suke kawowa, kuɗin da suke kawowa, za a lisa cikin kuɗinka in kana hudda zakka. Ko misali kana da motoci wanda suke jigila ko suke dako ko suke transport da abin da ya kama da haka, to duk abin da motocin nan ke kawowa ana hudda mishi zakka, ko gidajen haya ko abin da ya kama da wannan. Wa an Bahz ibn Hakim an abihi an jaddi, an karbo daga Bahz dan Hakim, daga baban shi, daga kakan shi, radiyallahu anhum, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa fi kulli sa'imati ibilin fi 40 bintu labun, duk wani gargen raƙumma guda 40 a ciki za a bayar da bintu labun, yar mai shayarwa. Wala tufarraqu ibilun an hisabiha, ba a rarrabe raƙumma daga lisahinsu a raba su dan lisahi ya rage. Man a'taha, duk wanda ya bayar da wannan zakkar mu'tajiran biha, yana mai neman lada wajen Allah, falahu ajruha, to zai samu lada. Yayi noma ya ba da zakka zai samu lada, yayi kasuwanci ya samu kuɗi ya ba da zai samu lada, ko kuma yayi na dabbobi ya ba da zakka zai samu lada. Amma wa man mana'aha, duk mutumin da aka zo karɓan zakka ya hana ta, ya ƙi bayarwa, ya kangare, a fa inna akhidhuha, za mu karɓi zakkar da ƙarhin tsiya ko da ƙarhin tuwo ko da ƙarhin albarka za a ce, tunda na aikin alheri. To wannan ƙwatowar ba ni da kai ba ne za mu yi. Ina liman in ce wani bai hudda zakka ba, ko in ce agaji ku je ku kwato min zakka. A wannan aikin shugaba ne, aikin gwamnati ne. Misali da a ƙasashenmu wannan tsarin ake yi, me yi sai ta rinka karɓan zakka, shikenan. Duk wanda ya ƙi bayarwa sai mayor ya ce a sa mai 'yan sanda ko gar su je su kamo shi, sai a yi mai lisahi, zakkarka ta kama miliyan 1 an cire, an gama hudda ko, to kuma dukiyarka mun raba ta biyu, mun ƙwace rabi an kai ta baitul mali, baɗi ma ka ce baka hudda zakka. Shine fa inna akhidhuha wa shatra malihi, za mu karɓi zakkan kuma za mu ƙwace rabin dukiyar shi. An fahimci wannan? Azmatan min azamati rabbina, abu ne wanda take wajibi, tilas ne wanda ba a wasa a kai, daga cewa waɗanda suke dole ne na addinin Allah. La yahillu li ali Muhammadin minha shay'un, bai halatta ga iyalan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam su ci wani abu na zakka. Wannan kuma yana daga cikin hikimar Allah. Allah sai ya hana ma iyalan Annabi alaihi salatu wassalam cin zakka, saboda Annabi alaihi salatu wassalam inda yana cin zakka su da iyalin shi, da waɗansu kahirai za su iya kawo shubuha su ce kun ga Muhammadu kuɗin ku kawai yake amshewa yana tara ma iyalin shi suna canya zakka. Da haka duk waɗanda suke cikin ahlul baiti to asuli cin zakka haramun ne gare su. An fahimci wannan? Yawa, da haka in ka ce mana kai ahlul baiti ne to ba za mu baka zakka ba. Kun san akwai masu ƙarya su ahlul baiti ne ko? Na'am, akwai ahlul baiti na gaske, akwai na gaske, amma dai akwai wanda makaryata ne. Kaga mutum baki kirin kamar tukunya ya ka maka wai kaka takwas tsakanin shi da Annabi, ya ce wai kakannin shi ne. Kamar wani makareci a ƙasar nan da aka lisa kakannin shi wai tsakanin shi da Annabi wai mutum 10 ne akwai. Diba daga hijira malam zuwa yau shekara 1445, a ce an ƙirga kakannin ka tsakanin ka da Annabi mutum 10. A wani abun ai kumya na sa ka da mutum ya gani shi. A kenan ko wani kakan shekara 130 30 ne kenan ko? Wannan da kaji da kasan ƙarya ce tsirara. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawud da al-Imam Abu Dawud, wan Nasa'i da al-Imam an-Nasa'i, wa sahu al-Hakim da al-Imam al-Hakim, wa 'allaqa ash-Shafi'i al-qawla bihi ala thubuti. Imam Shafi'i da aka mai wannan hadisi sai bai samu ya tantance ya fahimci cewa ya inganta ko bai inganta ba, sai ya ce in dai wannan hadisi ya inganta to shine fatawata. Shine wa 'allaqa ash-Shafi'i al-qawla bihi ala thubuti. Imam Shafi'i ya rataye yin fatawa da wannan hadisi akan ingancin shi, wanda hadisi ne hasan, hadisi ne wanda tabbatacce ne. To wannan zai nuna muku cewa a musulunci akwai abin da ake kira at-ta'zir, babin ladabtarwa, babin ladabtarwa. To ita ladabtarwa ƙohohinta, kamar yadda Sheikhul Islam yake cewa, ƙohohinta guda uku ne. In ya shahi ɓangaren dukiya, Akwai lokacin da ana ladabtar da mutum bil itlaf, da lalata kayan da yake wani da su. Misali, mutum da yake sai da taba, sai gwamnati ta zo ta kwashe, sai ta bamka mata wuta. Saboda me? Jinsin tabar yake haramu. Gwamnati ba za ta karɓo ba ta ce bari mu mu sayar, bannar guda ɗaya ce. Ko kuma an kwato taramol, ko an kwato ƙwaya, ko an kwato hodar iblis, sai a kamo a ƙone. Kaga ai asali dukiya ce aka ƙone, amma lalatacciyar dukiya ce. A shar'ance duk abin da yake ɓanna ne irin wannan, gwamnati na da yancin ta ƙone shi ko ta lalata shi. Ko misali mutum ya zo kawai ya tsora kayan kiɗa, gitar, wannan kayan da dai ba a komai da su sai kiɗa. Kaga misali idan baf ne, sai a ce ku kai shi masallaci saboda yana unwani a can. Amma gitar mi za a yi da ita? Tutlaf, rusa ta ake yi. Ko mutum ya zo ya buɗe gidan giya, sai gwamnati ta ce duk a kwaso kwalaba duka, sai a zube, a yi watsi da su. Wannan duk babi ne na mai na itlaf, a lalata su, saboda abubuwa ne wanda suke haramun. To akwai kuma waɗanda suke ana lalata lalan a bar na ƙwaran a unhwana da shi. Misali yanzu wanda yake da zinariya, sai ya ainihin narkar da ita, sai ya haɗe ta da abun da ba ita, sai yana saida ma mutane. To sai aka zo aka ƙwace. Kaga wannan sai a narke, sai a cire zinariyar daban, lalar kuma a cire ta daban. An karɓe ta kenan da gare saboda babi na uquba. Ko misali a gidanka ne ka shigo, sai ga matarka ta yi rido, amma ga hoton mutum gare shi ko hoton abu mai rai. To irin wannan hoton, tunda abu ne na mai rai, musulunci ya hana kenan, to sai a cire kai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a gidan shi, lokacin da isko Aisha ta sa labule, ta yi rido wanda yake da hoton abu mai rai, sai Annabi ya ce ta cire shi, sai aka yanke shi aka maida shi hilalla, madashin kai kenan. Wannan.